Iban kamar jini a kwata ake sayarwa. Kun gane tambayar? A mayanka kusan jini yana taruwa. Wannan jini akwai waɗanda suke saya suna sarrafa shi yin abincin ko kaji ko kifi ne. Ne hukuncin a ibi wannan jinin a sayar? To bayan tsawon bincike da ni na yi a littattafai, na kuma tattauna da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Profesa MK Yunus, game da wannan matsalan. Sannan akwai Profesa Abubakar Idris Salle, wanda shi ma mun tattauna da shi a kai. Kaɗan daga cikin abubuwan da na tattara maganganun malamai, akwai lajanatul da'ima ta Saudi Arabia, akwai lajana ta fatawa ta Jami'atul Azhar da ke Masar, sun yi magana kamar haka. Abu na farko, hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, cewa na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an samani dami, cewa annabi ya hana ko ya haramta kuɗi na jini. Ainihin majalisar fatawa ta Masar an tambaye su ne game da lokacin sallar layya, akwai waɗanda suke tara jini suna sayarwa waɗansu kamfanoni. Kaga tambayin tana kama da wannan kenan. To sai suka ce ittafaqal ulama'u ala taharimi bai'id dami, akan haramcin sayar da jini da kuma amfani da kuɗi shi wannan jini. Kun fahimci magana? Suka ce malamai sun yi ittifaki wajen haramun ne sai da jini, kuma haramun ne cin ainihin shi wannan kuɗin. Suka ce la yajuzu bai'ud dami li'annahu najisun wa laysa min al-amwal al-mubah shar'an, wa qad naha Rasulullahi alayhi salatu wassalam an thamani dami. Bai'ud dami haramun shar'an. Suka ce jini, ainihin sai da jini haramun ne a shar'ance. Wannan shine fatawan Lajanatul Fatawa bil Azhar Sharif, abin da suka ce kenan. Sannan Lajanatul Da'ima ta Saudi Arabia suka ce jini ko na dabba ko na mutum gaba ɗaya haramun ne sai da shi. Ko da jinin mutum sai dai ya ba da shi kyauta. Ina fata an gane. Haramun ne ka je ka ci a ibi jinin ka za ka siyar, haramun ne. Su suka ƙara ma jinin mutum a kai. Suka ce jini ko na dabba ne ko na ɗan adam ne haramun ne, sai dai ka ba da jininka kyauta ga marar lafiya, amma ba ka je kana sai da jininka dan kai ne shugaban talauci ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Akwai wannan aikin su kenan yanzu, wasu ta nan suke samun kuɗi. To haramun ne. Suka ce dalili shine duk yayi kamanceceniya da ainihin giya da kuma na wanda na ainihin ma ba su ya rasu, to wannan ana bin shi bashi. Amma in ya rasu a cikin jinyan da bai tashi ba, wannan ba a bin shi wannan azumi. Sai ya ce to misali a ce yana da waliyai guda 10, ana bin shi azumi 10 ko 20, to waliyan ne za su rarraba azumin ko mutum da ya za a ɗorawa ya rama shi kaɗai? An gane ko? To za a ɗorawa wanda fi imani ko? A taƙaice ya halatta su raba azumi tsakaninsu da juna. Ai kaman biyan bashi ne, ana bin mutum kuɗi bashi ya rasu, ya halatta a harhaɗa kowa ya kawo, shi ma azumin haka ne. Ina fata ka gane. Na'am. Na da kai ne na ƙarshe a ramma. Na'am.
Batun jinin nan sai ya hukuncin wanda zai siya. Misali an nema ba ka samu ba. Sai ya zama aka ce akwai na sayarwa. Amma asibiti.
A ai na asibiti baka da tabbacin a wannan, kai ba ruwanka. Ka gane ko? Abinda ake magana wanda zai zo ya ci a ibi jinin shi zai siyar, shi ake magana. Ba wanda zai, ka san akwai ana ba da kyautan jini, akwai masu donating abu da suna da shi da yawa, to wannan lada ma suke samu. An gane ko? Amma kai ya zama aikinka shine ka je ka siyar, wannan haramun ne. Amma wani bai da lafiya, ba a samu wanda zai ba da jini ba, aka je aka siya, babu komai. Za mu tashi kan hadisi na 221 insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب في الجنوب ينام. Yace babun da ke magana akan wanda yake da janaba yayi bacci da janaban kafin yayi wanka, shin ya halatta ko bai halatta ba? Mutum ne yana da janaba bai wanka ba, sai bacci ya kama shi, ko yi sha'awan kawai zai kwanta bacci kafin yayi wanka, ya halatta hakan ko bai halatta ba? Shine ma'anan babun fil junubi yanamu. Kun fahimci fasaran?
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال، يتي عبد الله بن عمر يتي ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي عمر بن الخطاب يا أنبتا ومن زن الله صلى الله عليه وسلم أنه cewa shi tusibuhul janabatu min al-layli, janaba takan same shi cikin dare. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi tawadda, kayi alwala, wa ghasil zakaraka wa yadmiru ila arabi al-madhkur. Lamiri yakan a larabci akwai ana samun dama'ir, misali subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai ce me min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu lunuriyahu. Ina fata an gane, min ayatina innahu kana abdan shakura. Wannan akwai dama'ir, wani ne gabo ne baya. Kun gano wannan abin da kyau? Yawwa, shi yasa idan mutum na karanta irin wannan, to idan kana karanta wasu baitoci na karanta luggan ba, kawai sun karanta kitabut tauhid zo suna attacking din su. Ina fata an gane, a kowane matsalan sai ka ce wannan baitin akwai kuskure, kuma kai ne mai kuskuren, baka san abin da mai baitin ma yake nufi ba, dan baka je malamai sun maka bayani ba. Allah sa mu dace. To annahu tusibuhu din yana komawa ne zuwa ga Abdullahi bin Umar, saboda me? Shi Ibn Umar shine janaban ta same shi, sai zo ga Sayyidina Umar. Kila yana jin nauyi ya tambaya annabi da kanshi alaihi salatu wassalam, saboda yaro ne. An fahimci wannan abin da kyau. Amma shi kuma Sayyidina Umar kaga aboki ne na annabi alaihi salatu wassalam, duk da yana gaba da shi a shekaru, sai zo ya gaya baban, sai baban kuma ya ba manzo Allah labari. Shine ma'anan an Abdullahi bin Umar annahu qala ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله عليه الصلاة والسلام أنه تصيبه. أكتا عبد الله بن عمر ne. Abun ya fito fili ko? To sai abu na biyu a cikin wannan, sai annabi ce tawadda, aka yi alwala, wa gasal zakaraka, sannan kai tsarki. To wanne za a fara yi?
Sarki za a
To wanne aka fara kawowa? Saboda me? Ya ce tawadda, aka yi alwala, sannan kuma wa gasil zakaraka, sai kuma ka wanke ainihin gabanka, sun manam, sannan sai kai bacci. To a ka'ida na larabci wanda malami ba su da saɓani, na taɓa faɗa ko a nan ko a wurin tafsiri, suka ce al'atafu bil wawi la yufidu tartib. Idan aka yi atsafi da wawun ba yana nuna jeranta labari ko ambato ba ne ba. Ta iya yiwuwa na ƙarshe a kawo shi a farko, na farko a kawo shi tsakiya, na tsakiya a kai shi ƙarshe. In da adafi da wawun ne ba ya nuna tartibi, amma aka adafi kuma da fa'un yana nuna tartibi da kuma babu wani jinkiri tsakaninsu da juna. In aka yi adafi da summa yana nuna tartibi da kuma jinkiri. Ina fata an gane. Idan aka ce ja'a zaidun wa amrun, zaidu ya zo da amru, a nan ba a nuna cewa zaidu ne fara zuwa, kawai labari ake badawa. Amma aka ce ja'a zaidun fa amrun, to zaidu ne fara zuwa. In aka ce ja'a zaidun summa amrun, amru ya zo bayan an ɗau lokaci ma. Ina fata an gane, tsakaninsu akwai tazara, sai aka kawo summa. Allahumma amin. Yace babul junubi ya akulu, babin da ke magana akan mai janaba ya akulu, ya ci abinci qabla an yaktasila, kafin ya wanka, ya halatta ko bai halatta ba? Saboda akwai malaman da suka ce cin abinci kana da janaba haramun ne, yana cikin abin da ke sabbaba matalauci. Suka ce wa idan kana cin abinci kana da janaba, to zai zama sanadin yin talaucinka. Ina fata ai ta samun gobara cikin aljihunka. To duk ire-iren waɗannan cikin karatun hadisai ne zaka ji menene gaskiyan abu. To shine ya ce qala haddathana Musaddadun wa Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Sufyan an az-Zuhri عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أبو سلمة بن عبد الرحمن يتي عائشة تاتي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي كسن سي الولاء. To qala haddathana Muhammad bin Sabbah al-Bazzar qala haddathana Ibn Mubarak an Yunus ibn Mubarak al-Misri kenan, an Yunus shine bin Yazid al-Aili an az-Zuhri bi isnadihi wa ma'anahu. Wannan hadisin a sanadin da aka kawo an ruwaito irin hadisin da ya gabata, Sanadin iri ɗaya kuma ma'anan ma iri ɗaya, shine ma'anan bi isnadihi wa ma'anahu. Sai ya ce wa zada, a ciki an samu ƙari, wa idza arada an ya'kula, idan kuma yayi niyan ya ci abinci yana da janaba, wa huwa junubun, ghasala yadayhi, sai ya wanke hannun shi. Dan na ce muku alwala tana ɗaukar ma'ana, daga ciki akwai wanke hannu. Haka ne ko ba haka ba? Mun sha karantawa. To sai suka ce idan mutum yana da janaba zai ci abinci, sunna ne ya wanke hannun shi ko da bai ainihin alwala irin alwalan sallah ba. Suka ce amma wurin saduwa ko wurin bacci mutum na da janaba, irin alwalan da zaka yi in zaka yi sallah zaka yi. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce wudu'ahu lis-salati, ya alwala irin alwalan da zai in zai yi sallah. Amma in dai kawai cin abinci zaka yi kana da janaba, ba wajibi ba wai lalle ne sai ka irin alwalan sallah ba. Ko wanke hannu kai ainihin yana ɗaukar sunan ma'anan alwudu. Qala Abu Dawud fa ja'ala qissata al-akli qawla Aisha maqsuran. Abu Dawud ya ce Ibn Wahab ya ruwaito daga Yunus bin Yazid al-Aili cewar abincin nan kaula Aisha magana na Aisha ne. Ina fata an gane. Sabanin can kuma hadisi ne tuntuna jingina abin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce maqasuran. Menene ma'anar maqasuran? Suka ce shi a ruwa Allahumma min an zuhri kama qala Ibn Mubarak, illa annahu qala an Urwata aw Abi Salamata wa rawahu al-Auza'i an sha ko yayi bacci. Zai tattara maka maganan gaba ɗaya cikin wannan. Ibrahim a ruwaya shine Ibrahim ibn Yazid, idza arada an ya'kula, idan yana so ya ci abinci, aw ya nama ko ya bacci, wa huwa junubun, a lokacin yana ta'ani wa huwa junubun, tana nufin in yana da janaba zai yi bacci ko zai ci abinci ko zai ainihin wani abu, tawadda'a, sai ya alwala wudu'ahu lis-salati, irin alwalan da yake in zai yi sallah. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي، يعني ابن إسماعيل، قال حدثنا حماد يعني ابن سلمة قال أخبرنا عطاء الخراساني عن يحيى بن يعمر عن عمار بن ياسر أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص للجنب. عمار بن ياسر الله قال masa yadda. Wannan sahabin in kana karanta kissan shi akwai abun mamaki. Ammar ibn Yasir, na farko mahaifin shi Yasir ibn Amir da babarsa mahaifiyar shi ainihin Sumayyatu bintu Khayyat, su ne farkon shahidi a musulunci. Su aka fara kashewa da suna addinin musulunci, aka azabtar da su iyakan azabtarwa a Makka, ƙarshe kuma aka kashe su. Ammar ibn Yasir shi ainihin ya tsira, aka yanta shi. To shi yasa Annabi yake son shi, yake kaunan shi, kuma yake girmama shi, dan ya san irin wahalan da iyayen shi suka sha, kuma a gaban shi aka yi abu. A kwantar da su a rana, a dake su, a ɗaura wa mahaifin shi igiya, a ɗaura. Wani daga cikin kafaran Makka ya ɗauki takobi ya caka a farjin mahaifin shi, duka a gaban shi aka dinga wannan abu. Yasa Annabi yake kaunan shi, yake kuma tausaya mishi. To Ammar ibn Yasir, al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito a cikin al-Mustadrak al-Sahihaini daga Anas bin Malik, ya ce Annabi ya ce ishtaqatil jannatu ila salasin, aljanna ta yi begen mutane uku. Wata aljanna ma da kanta ne take begen su, tana ƙaunar su yi sauri su zo su shigo, tana missing ɗinsu. Yace Ali bin Abi Talib, Sayyidina Aliyu dan Abu Talib, mijin na Fatima Az-Zahra'u. Sai ce na biyu Salman al-Farisi, Salman al-Farisi. Yace na uku Ammar bin Yasir, ki da Ammaru dan Yasir. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. Shi yasa wata rana ana zaune a majalisin Sayyidina Umar dan Khattab, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ce ana zaune kawai sai akwai Khabbab ibn al-Arat a cikin sahabbai, babban alaramman nan. Sai ya zo ya zauna, sai Umar ya ce udun, matso kusa da ni, matso kusa da ni. Alaramma guda, kuma shi yana cikin sanadiyan musuluntar Sayyidina Umar, saboda kanwar Sayyidina Umar ita ce sanadiyan Umar, shi kuma malaminta ne na Qur'ani, ita da mijinta. An gane ko? Ran da zai musulunta ma Umar ya zo gidan shi yana gina, aka ce ka buya, ga Umar na zuwa. Alarama ya shiga wuri ya buya. Ba ruwan Umar da Qur'ani, shi dukan tsiya zai mishi. A lokacin bai musulunta ba.
To shi Khabbab ibn al-Arad da ya zauna a majalisin Umar sai ya ce matso udun, ya ce matso kusa da ni, ya ce laysa ahadun ahaqqu bi hadha al-majlis minka illa Ammar ibn Yasir. Ya ce matso kusa da ni, babu wani mutum ɗaya a duniya da ya fi ka cancantan ya matso kusa da ni ya zauna in ba Ammaru dan Yasir ba. Kaga inda Sayyidina Umar ma ke girmama shi. Shi yasa akwai Khalid ibn al-Walid, Allah ƙara masa yarda. Kun san matsayin Khalid a musulunci. Khalid yake cewa, wanda ya zo cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba, Khalid yake cewa wata rana ni da Ammar bin Yasir muka yi jayayya, muka yi sa'insa. Yace fa aqladha lahu, sai kausa harshe akan Ammar, ya gaggaya masa magana. Ammar ran shi ya ɓaci, sai ya tafi je ga Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullahi, Khalid ya min kaza, ya gaya min baƙaƙen magana, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai Annabi ya ce man ada ammaran adahu Allah, wa man abghada ammaran abghadahu Allah. Duk wanda ya adawa da Ammar dan Yasir, Allah ya adawa da shi. Duk wanda ya bakanta wa Ammar dan Yasir, shi ma Allah ya bakanta mishi. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Khalid bin Walid hankalin shi ya tashi, ya ce fa kharajtu, na fita. Yace a wannan lokacin, ya ce duk duniya, ya ce ma shay'un ahabbu ilayya min rida Ammar ibn Yasir. Ce ba abin da nake so a duniya kamar Ammar yarda da ni. Yace yarda Ammar dan Yasir yafi komai a gona a duniya. Yace falaqitu, na haɗu da Ammar, ya ce faradiya, sai yarda da ni, ya amince, sai hankali na ya kwanta. To kaga wannan ɗaya ne fa daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Kama sai kaga saboda taɓewa wani gaba ɗaya sahabban ma zai musu kuɗin goro. Wannan halaka ne. Ke sa Allah jikan Rabi'u dan Usman Baba, kun san shi ai ko? Yawwa, komanda ce mawaƙin nan. Wannan sha'irin kaga yake cewa ya kula fa'u sahabu Muhammadu ku na riƙa ke ni ban yadda a zagi ɗayan ku ba. Wato su sahabban Annabi ɗaya in ka taɓa ka samu matsala. Wato sahabi ne fa ya taɓa sahabi Annabi fushi. Ina ga kai huhulahu. Kwarai da gaske. Kai banzan bazara, sahabi ya ɓata sahabi rai, Annabi ya tashi yana maganganu masu zafi, sai kai kawai banzan bazara ka ce wa kana tuhumar wani sahabi. Wannan halaka ce wallahi, halaka ce babba. Shi yasa huduban Juma'a da ne satin da ya wuce da huduban yau gaba ɗaya akan wannan matsalar ne, saboda darajar sahabbai taɓa su bala'i ne kuma halaka ne, Allah ya kiyaye. Ammar ibn Yasir yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam raqasa lil junub, ya ce Annabi ya yi rangwame ga mai janaba idza akala, idan ya ci abinci. Kar ku manta kalman iza, mun sha faɗa, in ta zo tana abin da za a yi nan gaba. Iza akala, idan zai ci abinci, aw shariba, ko zai sha abun sha, aw nama, ko zai yi bacci, an ya tawadda'a, ya alwala. Qala Abu Dawud, Yahya ya ce bayna Yahya ibn Ya'mara wa Ammar ibn Yasir fi hadha alhadisi rajulun. Abu Dawud ya ce tsakanin Yahya dan Ya'mara da Ammar ibn Yasir akwai wani mutum ɗaya da aka cire a sanadin. Ya zama akwai inqita'i kenan a cikin wannan ainihin sanadin wannan hadisin. Shi yasa wata su daga cikin malamai kamar Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi ya ce hadisin sanadin shi da'ifi ne, amma matanin shi ya inganta ta wata hanya. Wa qala Ali bin Abi Talib wa Ibn Umara wa Abdullah bin Amr bin As, da Sayyidina Ali dan Abu Talib da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Amr dan As, duka waɗannan uku suka ci aljunubu, mai janaba, idza arada an ya'kula, in har yana so ya ci abinci, tawadda'a, ya ce ya alwala. To da wannan ne sai malamai suka tattara waɗannan maganganun gaba ɗaya kaf, suka fidda hukunci kamar haka. Suka ce ga wanda zai yi bacci ko zai ci abinci ko zai sha abin sha yana da janaba, yin alwalan mustahabbi ne. Ina fata an gane, ba wajibi ba ne ba wanda idan baka yi ba Allah zai rubuta maka zunubi. Idan ka aikata akwai lada, in baka aikata babu komai. Wannan shine ainihin zance mafi ƙarfin, an gane. Yace to mai janaba yu'akhirul ghusla, ya jinkirta wanka, shin yana da zunubi ko bai da zunubi? Qala haddathana Musaddad ibn Musarhad qala haddathana Mu'tamir wa hawwala sanad qala wa haddathana Ahmad ibn Hanbal bin Ibrahim. Wannan Isma'il Duk inda ka ji an ce Ibn Ulayya, to shi ake nufi. Kamar Dr. Ahmad Biyu ki Allah mishi rahama, zaka ji da qala haddathana Ibn Ulayya, to shine wannan mutumin Ibrahim Ismail bin Ibrahim. Kala su biyu suka ce, da shi Ahmad ibn Hanbal da Ismail ibn Ibrahim, kala su biyu suka ce haddathana Burd ibn Sinan, Burd dan Sinan ya ba mu labari. Shi kuma wannan shi Ismail bin Ulayya, a Burd bin Sinan nake so na ce, rajulun ne saduqun. Imam al-Bukhari ya fidda hadisin shi a cikin Al-Adab al-Mufrad da kuma Imam Abu Dawud ga shi a nan da Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Al-arba'a duk sun fidda hadisin Ismail bin Ibrahim ibn Ulayya. A Burd bin Sinan. San an Ubada ibn Nusayyin, Ubada dan Nusayyi shi kuma sika ne. Al-arba'a sun fidda hadisin shi, ba hadisin shi a Bukhari da Muslim, amma al-arba'a sun fidda hadisin shi. An Hudayf ibn al-Haris, daga Hudayf ibn al-Haris, wannan mukhtalifun fi suhbatihi. Akwai malaman da suka ce wannan sahabi ne, wasu malamai suka ce ba sahabi ba ne ba. Ina fata an gane, akwai saɓani kan sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Kaga saboda darajar sahabbai kenan har ana saɓani ma kai sahabi ne ko ba sahabi ba. Saboda me? Saboda darajar sahabban sai ka cika sharuɗan kafin ka shiga. An gane ko? Ke sa Imam At-Tabarani ya fi da hadisi a cikin Mujamul Awsat da kuma Ibn Abi Asim cikin As-Sunna ne hasanul ligairihi. Annabi yake cewa tuba liman ra'ani wa amana bi, farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani ya imani da ni. Waye kenan? Sahabi. Tuba ko kace farin ciki ko kace aljanna, duk malamai sun mishi fassara cewa tuba liman ra'ani wa amana bi, farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani ya imani da ni. Yace tuba liman ra'a man ra'ani wa amana bi, kai farin ciki ya tabbata ma ga wanda ya ga wanda ya gani ya imani da ni. Tabi'ai kenan. Yace tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani wa amana bi, farin ciki ya tabbata ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani. Ya sinin dan Barko da wanda ya ji da wanda ya ga. To kaga a nan tabi'ai sun shiga, tabi'u tabi'in sun shiga, ba fa sahabban ake magana ba ma. Su kansu wata daraja ce, saboda na ga sahabi ni ma na more in dai ina musulunci, na ga wanda ya ga sahabi ni ma wani abun girmamawa ne. Ina fata an gane, wannan shine musulunci. Saboda amanan da sahabbai suka riƙe na Qur'ani da hadisi da musulunci suka isar da shi kada ya isa a ainihin sallama musu. Inda ba mutanen kirki ba ne ba, to me tabbacin Qur'ani nan gaskiya ne? Tunda babu wanda annabi ya koya mishi Qur'ani, sahabban nan dai so suka kawo Qur'ani. To inda maciya amana da Qur'ani za su fara batawa. Mu fahimci illan da ke cikin duk wani addini wanda yake taɓa darajar sahabbai, to ba musulunci ba ne ba. Musulunci ya gabar shi ya yamma. Allah ya tsare mu. Kala ya ce qultu li Aisha, nace wa Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, ara'aiti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaghtasil min aljanabati fi awwal layli aw fi akhirih. Yace ki bani labari, shin annabi ya kasance yana wankan janaba a farkon dare ne ko a ƙarshen dare? Shi wannan Hudayf ibn al-Haris shi yake tambayar Nana Aisha, ya ce annabi a farkon dare ke wanka ko a ƙarshen dare? Qalat, sai Aisha ta ce rubbama ghtasala fi awwalil layli, sau da dama wani lokaci yakan yi wanka a farkon dare, wa rubbama ghtasala fi akhirih, wani lokaci yakan jinkirta wankan sai ƙarshen dare. Qultu, ya ce sai nace Allahu akbar, sai ya kabbara, ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi amri sa'atan, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya ainihin yalwa cikin wannan al'amarin addini. Kaga sai ce mai Allahu akbar. Da wannan ne malamai suka ce ya halatta ai kabbara in aka ji wani abun farin ciki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Na akwai malaman da suka ce bai halatta ba, suna hana kabbara. Aka ce idan kabbara mai dalili ne ya halatta. An gane ko? Dan sahabbai gashi suna yi. Ki bani labari, shin annabi ya kasance yana yin wutiri a farkon dare ne ko a ƙarshen dare? Qalat, sai ta ce rubbama autara fi awwalil layli wa rubbama autara fi akhirih. Wani lokaci yakan yi wutiri a farkon dare, wani lokaci yakan yi wutiri a ƙarshen dare. Qultu, ya ce sai na ce Allahu akbar, ya sake danna kabbara, ya samu sauƙi kenan ko? Wata ran ya kabbara ya yi wutirin shi da ya isha, kawai ya bi katifa ya bacci. Sai ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a. Yace yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya sanya sauƙi da yalwa cikin wannan al'amarin na addini.
Qultu, ya ce sai na ce, ara'aitu, ki bani labari, Rasulullahi alaihi salatu wassalam kana yajharu bil qur'ani am yakhfutu bihi? Shin annabi ya kasance kan ɓoye karatun qur'ani in yana sallan dare ko kuma yana bayyanawa? Bayyanawa yake ko ɓoyewa? Qalat, Aisha tace, rubbama jahara bihi, wani lokaci ya bayyana, wa rubbama khafata, wani lokaci ya ɓoye, yana kowanne. Kala ya ce qultu, sai nace Allahu akbar, ya sake danna kabbara, ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala fil amri sa'a, yabo da godiya su tabbata ga Allah da ya sanya sauƙi cikin wannan addini. To kaga ana ababe guda uku, kowanne aka bashi amsa sai ya kabbara. Annabi kan yi wankan janaba a farkon dare, wani lokaci ba ya ko sai ƙarshen dare. Wani lokaci annabi kan yi wutiri farkon dare, wani lokaci kan yi wutiri a ƙarshen dare. Ya danganci zai tashi ko ba zai tashi ba. Da wannan malamai suka ce ko da ƙiyamun laili ba kullum annabi yake yi ba, sai da mafi yawan kwanakin shi yana yi, amma akwai lokacin da baya yi. Shi yasa shi idan bai yi bai kan yi ƙara'i su da rana, da safe kafin azhar, sai ya rama wannan rakawai. Ina fata an gane, saboda shi sallan daren wajibi ne akan shi. To me yasa? Saboda ya nuna mutane karkace zaka dora kanka kullum sai ka yi, shi ma wata ran yayi wata ran bai yi ba. Sai sake ya ce da ita dangane da abin da ya shafi bayyana karatu fa, ta ce wata ran ya bayyana, wata samu dalili karara ba. To annabi yakan bayyana karatu, wani lokaci yakan ainihin ko ya ɓoye ko ya bayyana. Amma in ka ɗauki kamar misali rakatan alfajiri, abin da ya zo zahiri shine annabi yana ɓoye karatu ne a mafi yawan ruwayan da suka zo. Amma ko malaman da suka ce ya halatta a ainihin bayyana, saboda me suka ce? Saboda an samu ruwayar da ta nuna cewa ya karanta kaza da kaza, to ai kaman an ji ya karanta ne. Ina fata an gane. Amma gaskiya zahirin abin da ya zo shine annabi ɓoye karatu yake yi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan lokacin ku ne rabin yan ku zama ɗaya bisa uku na yan aljanna, sahabbai duk ya suka yi kabara. Sai ce ina fatan ku zama ku ne rabin yan aljanna, sahabbai suka sake danna kabara. Ta ce ka ina fata ku zanto ku ne biyu bisa uku na yan aljanna, sahabbai suka sake yin kabbara. To da ire-iren waɗannan malamai suka ce kabbara mai ma'ana ya halatta, amma kabbara mara ma'ana bai halatta ba. Misali ana wa'azi akan wuta da kabari, kai kabbara, wannan shirme kenan. Ina fata an gane. Nan ba mahallin kabbara ba ne, mahallin kuka ne wannan wurin. Ana magana azaban jahannama kana kabbara, to kabbara. An Abdullahi bin Nujayyin an abihi an Ali bin Abi Talib sallallahu alaihi wasallam qala, saduqun ne, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah sun fidda hadisin shi. Shi kuma mahaifin nashi an abihi, shi kuma maqbul, shi ma Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah sun fidda hadisin shi. An Ali bin Abi Talib baitan fihi suratun wala kalbun wala junubun. Wannan hadisi ne da'if. Wani ce yawwa, hadisin bai inganta ba, ku ja layi akan shi. Imam Ahmad Shakir ya ce hadisi ne da'if, da ainihin Imam Al-Albani ma ya da'afa wannan hadisi. Abinda hadisi ya ce wala tadkhulul mala'ikatu baitan, mala'iku ba sa shiga gidan da fihi suratun ko akwai kare, wala junubun ko mai janaba. Inda matsalar take kenan. Kawai in an samu mai janaba mala'ika ba zai shiga gida ba, an samu matsala ai. An gane ku, malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Kisa Imam Bukhari yake cewa Abdullahi bin Nujay an abihi an Ali ya ce fihi nazar, inji Imam Bukhari. Bin da kaga hadisi an ce an Abdullahi bin Nujay an abihi an Ali bin Abi Talib, to akwai magana a wannan wurin, sanadin yana da rauni. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق. Wannan Abu Ishaq shi ake kira da Abu Ishaq as-Sabi'i. Yawwa, mun sha magana akan shi ko, amma cikin sunan shi Amr bin Abdullah bin Ubayd Al-Hamdani As-Sabi'i, Abu Ishaq. An haife shi a ƙarshe ƙarshen mulkin Sayyidina Usman dan Affan. Shi yasa ya ce yana yaro ƙarami yana dan adadi. To shi kanshi malaman shi 300 da wani abu. Kaga ɗaliban shi ba sai ce wallahu alam ko na'am.
Eh, gaskiya ne, ya ce mu ga mu nan cikin ɗaliban shi ne duka. Abu Ishaq Sabi'i suna masa laƙabi da Abu Ishaq Alƙari saboda yawan karatun, duk kwana uku sai ya sauka. Malam Jamilu, duk kwana uku sai ya sauke Qur'ani, sai ake ce mishi alƙari, aikin shi kawai karanta Qur'ani, amma duk da haka kuma ga hadisai, ko ba haka ba? Anil Aswad, daga Aswad, an Aisha ta qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha tana da wani kalma da yake burge ni. Aka ce da ita wai ga wasu mutane suna ta zagin sahabban Annabi, tace to me abin mamaki, bar su ta zagin su. Yace ai abin da yasa suke zagin sahabbai, ya ce shi Allah subhanahu wataala yana ƙaunar sahabban ne, to sahabban sun rasu, duk wanda ya rasu kuma aikin ladan shi ya tsaya, ko ba haka ba? Yace to Allah kuma bai so ladan su ya tsaya, sai ya kawo tsinannu su ta zagin su, sai su ta samun lada. Kun gane ko? Ita Aisha da kayi magana tana da amsar shi, ta ce sahabban ne Allah ke so kan ladan su ya tsaya, to kuma sun rasu, to sai Allah ya kawo su tsinannu su ta zagin sahabbai, su ta tsine musu, Allah na rubuta musu lada. Allah ƙara mata yadda. Ta ce ai bai Kala, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance yanamu wa huwa junub, annabi yakan yi bacci alhali ba tare da yayi alwala ba. Kaga halaccin da muka yi magana ɗazu kenan ko? Shi yasa nace zai tara maka duka abun a babi guda ɗaya. Annabi ya kwanta bacci yana da janaba, bai yi alwala ba, bai yi wanka ba, saboda me? Saboda ya karantar da mutane jawaz, kar a ɗauka duk wanda ya Allah zai rubuta mishi zunubi. Ina fata an gane, wanda yayi ya samu lada, ya dace da sunna, wanda bai yi ba kuma ya rasa lada amma babu zunubi. Ina fata an gane. Ke yasa Imamu An-Nawawi, Allah mishi rahama, a cikin sharhin Muslim yake cewa, ya ce dalilin da yasa annabi ya bai ci gaba da duk lokacin da zai yi bacci sai alwala ba in yana da janaba, inda ya lizinci abin da ya zama wajibi, duk abin da ya lizince shi kullum sai yayi, sahabbai za su ce wajibi ne. To wataran sai yayi, wataran bai yi ba, to wannan rashin ya nuna cewa ba wajibi ba ne ba. Alaihi salatu wassalam. Qala Abu Dawud قال حدثنا الحسن بن علي الواسطي قال, wannan Hassan bin Ali al-Wasiti duk cikin kutubu sita babu hadisin shi in ba Abu Dawud ba. Duk kutubu sita nan Abu Dawud kaɗai ya rawaito. Haruna ya ƙulu hadha al-hadisu wahamun, yake al-hadisu wahamun, wannan hadisin akwai wahami. Saura minti na wannan hadisin akwai wahami a cikin shi. Ya'ani hadisi Abi Ishaqa, yana nufin hadisin Abu Ishaqa Sabi'i. Amma zance mafi inganci shine malamai sun tattara sanadin gaba ɗaya, sun ce sanadin shi ya inganta insha Allah. A cikin sa akwai Imam Al-Albani rikici, suna cewa tagayyara hibzuhu, amma saduqun ne, ana karɓa hadisin shi. Kale ce dakhaltu ala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce na shiga wurin Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ana wa rajulani, ni da waɗansu mutane biyu muka shigo wurin Sayyidina Aliyu. Yace rajulun minna ya ce ɗayan kuma daga ƙabilar da ke tsammani, shine ma'ana ahsabu, ya ce ina tsammanin dai ɗaya mutumin daga Banu Asad yake. Yace fa ba'athahuma Aliyu radiyallahu an wajhan, sai han kalmar alwajhu a nan ana nufin aljiha, ya aike su zuwa wani yanki, ina fata wata nahiya ko wani gari mai nisa ya aike su, shine fa ba'athahuma wajhan ay ila jihatin. Wa qala, sai ya ce da su inna kuma iljan. Kalmar iljan tana da lugga guda uku a larabci, ko ka ce iljanun, ko ka ce mufrad din shi da shine iljun, iljun shine ƙwaya ɗaya, iljan guda biyu. To sai zamo iljun ko aljun ko alijun, duk a larabci ya halatta. Kun fahimta ko? Ko ka ce alijun, ainun da fataha, lamun da kasra, ko Ko ka ce iljun kamar wannan kenan, ko kuma ka ce aljun, lamu ɗin kamata sukun. Sai ce inna kuma iljani, in ji Sayyidina Aliyu, ya ce ku waɗannan mutane guda biyun da na aika majiya ƙarfi ne. Shine in an ce rajulun iljun a rajulun qawiyyun. Ya ce kuna da lafiya, kuna da ƙarfi, shi yasa na aike ku, na ba ku wannan assignment ɗin. To bari ka ji, sai ya ce fa'alija an dini kuma ɗauke shi aiki, saboda bai taimaki addini ba kuma bai taimaki kowa ba. Na san ma'aikatan da a Abuja masallaci ake so a yi musallafa, ba a gina masallaci ba, a zo a ɗanyi wurin da za a na sallah, shugaban gun musulmi ne ya hana, ko za a jawo masa magana. Wallahi kuwa aka zo aka kore shi, wani kirista ne a wurin aka nema kuma ya ba da dama aka yi. Wannan na san gun ne, ba wala labari aka bani ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga musulmi ya riƙe abu kaza, ya bai taimaki addini ba, bai taimaki garin su ba, bai taimaki kowa ba. Amma ba haka yan kudu suke ba. Baka ma isa ba ai, su kan a can baka isa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga sai ya ce fa'alija an dinikuma, ku yi amfani da ƙarfin da Allah ba ku, ku taimaki addinin ku. Lokaci yayi ko?